Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 13.
Ba ki fito fili ki ɗura mutum a shari'a ba ne zagi. A'a, wasu kalmomin ma sun fi zagin muni. Kuma kin yi amfani da wasu wajen tura saƙonki. Babu tausasawa ƙawata. Mutumin nan fa ba yaro ba ne da shekarunsa. Bayan haka kuma ke kanki kin san girma da ɗaukakar da Allah ya masa. Na ce kin ga Sahura, babu ruwana da wannan. Mafita ta kawai nake nema. Ni kenan na zauna zuciyata ta yi bindiga saboda tunane-tunane? Sahura, ko da yaushe ina gaya miki fa masu kuɗin nan ba su fiye ba abin da ya shafi talaka muhimmanci ba. Sai sun ga sunansa zai ɓaci tukunna. Ina nan ina jiran abin da zai biyo baya. Wallahi yanzu na riga na bushe tunda babu irin masifar da ban gani ba. Ni da aure har abada. Kashe waya ne sakamakon mugun kukan da ya kubce min. Ta dinga kirana na kasa ɗagawa saboda ba ni da wani karsashin da zan bata amsa. Kukan da ya jima yana ci mini tuwo a ƙwarya shi na dinga girza kamar babu gobe. Umman sa Hadiza ta shigo ɗakin tana ta kiran sunana, amma na kasa amsa saboda kukan da ya ci ƙarfina. Ta ce haƙuri zaki, kukan ba shine mafita ba. Lamarin da ciwo da raɗaɗi a zuciya. To amma kowane bawa akwai ƙaddararsa. Wasu a kansu, wasu a kan abin da suka haifa. Ki yi ta addu'a Allah ya tsayar iyana. Ƙuruciya ce kowa da irin tasa. Na ce Umma sa Hadiza, dan Allah menene laifina ana? Kawai dan na shiga midiya na nemi mafita, sai kowa ya juya mini magana. Shikenan masu kuɗi sai su yi abin da suke so su kwana lafiya. Talaka kuwa akan haƙƙinsa sai a nemi salwantar da rayuwarsa, kuma a ce ba zai magana ba. Amina, ba wai an hana ki magana ba ne. A'a, hanyar da kike bi da salon rubutunki wurin tura saƙon shine abin da ya sa iyayenki da duk ma wani mai ƙaunar ki shiga damuwa. Sanin kanki ne mutumin nan babban mutum ne. To me zai sa ki rubuta masa wasiƙa cikin izgili? Ki watsa shi a duniya bayan shi aka yi wa laifi. Idan hakan ya ɓata masa rai zai iya yin shiru, hukuma su riƙe yaran sai baba ta gani kuma. Kuma ba za ku fahimci yadda nake cikin kunci ba ne. Ba na iya rintsawa fa. Ga Yusi kullum cikin koke-koke. Sannan yaro na fa shine ƙarami a cikinsu. Me kike tunanin zai faru? Ni wallahi har yanzu ban ga aibin abin da na yi ba. Ta girgiza kai cikin jimami ta ce to shikenan. Allah ya ji shi mu alkhairi. Idan ƙurar ta lafa sai ki nemi mijin naki ki bashi haƙuri. Dan gaskiya kin yi kuskure. Baki kyauta masa ba da kika zartar da hukuncin nan baki gaya masa ba. Alhalin yana iyakacin bakin ƙoƙarinsa. Kuma ku ajiye magana Alhaji Muntari a gefe tukunna. Na gama aure har abada. Ba zan koma gidansa ba. Ta zuba min ido na minti ɗaya. Ganin babu rahama a fuska ta yasa ta gyaɗa kanta ta fita daga ɗakin. Kwana ɗaya, biyu, uku har zuwa sati babu wata magana da ta bullo daga ɓangaren Alhaji Tajo. Duk da cewa ko saƙon ya riske shi, amma yau tsawon kwanaki 7 kenan bai ce uffan ba. Hankali na ya kai makura wurin tashi. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Babban tashin hankali na yadda ciwon damuwa yake nema ya kwantar da UC. Ni da shi duk mun zama zautattu. Hamisu kuwa kullum idan ya dawo daga kasuwa sai ya zo wurina mu zauna mai ta tattaunawa, muna tunanin hanyar da za mu bi. Jin labarin Hamisu yana zuwa wurina ya sa Alhaji Muntari ƙara yin fushi. Ƙarin takaicinsa ma tun da na fito daga gidan ban kira shi a waya ba. Bayanin da yawa Baba Sule kenan, ne ce na yi masa laifi, ne ya kamata na neme shi na bashi haƙuri. Kuma yana da labarin bibikon da ƙanin tsohon mijina yake mini. Da haka muddin ina son zama da shi sai na bashi haƙuri kuma na karɓi kuskure na. Na cika da mamaki matuƙa gaya a lokacin da Baba Sule ya zo yana gaya mini yadda suka yi. Dan shi ne yake ta faman bin sa yana bashi haƙuri, wai ya mai da ni ɗakina. Ban ja magana ba saboda na riga na san halinsa, sai na ce masa shikenan zan kira shi na bashi haƙurin. Na faɗa haka ne kawai don mu rabu lafiya, amma ba na tsammanin zan taɓa kiran mutumin nan na bashi haƙuri. Babbar damuwa ta a yanzu fitowar yaro na ba aurensa ba. Na kira Sahura cikin ƙasƙantar da kai, na nuna mata na karɓi kuskure na, ban kyauta ba. Amma ta yi mana hanya ganin ogan nasu. Ina son magana da shi baki da baki. Ta ce ƙawata, da tun farko ta wannan hanya kika biyo da abin bai yi tsamari da yawa ba. Tabbas ogaransa ya ɓaci ainihin da ganin saƙonki. Amma da yake mutum ne mai sanyin hali ya share bayan yana da hanyoyi da yawa da zai hukunta ki. Wallahi na fi ki shiga damuwa. Amma tun da kin amsa kuskurenki, zan yi ƙoƙarin ganin mun samu ganinsa. Zan yi miki jagora. Na ce to shikenan Sahura, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Bayan kwana 2 cikin farin ciki Sahura ta kira ni take shaida mini cewa ranar Asabar ya ce mu same shi a ofis ɗinsa. Ta ɗora da faɗin ƙawata, don Allah ki tausasa harshenki, ki kuma ba shi haƙuri bisa abin da kika yi.
Ba daidai ba ne, ke kanki kin san haka. Kada ki tuno abubuwan da suka faru a baya, tunda nema kike yi a wurinsa. Kuma wallahi mutum ne mai adalci. Na ce shi kenan Sahura, zan yi ƙoƙarin yin hakan insha Allah. Babanmu na samu na gaya wa yadda muka yi, ya ce hakan ya yi, ki je ki ba shi haƙuri, sannan ki iya bakinki. Wannan ya ƙara tabbatar miki da cewa ba a faɗa da mai kuɗi, ko da kuwa kai ne da gaskiya. Ban ce masa komai ba, na tashi na shige ɗaki na kwanta, abin duniya duk ya min yawa. Ranar Asabar ɗin da wuri na shirya, Yusi ma ya dira kuka wai sai na tafi da shi, domin shi a ganinsa zuwa zan yi na ɗauko Kamalin. Dalilin da ya sa shi kuka kenan da na ce ba zan je da shi ba. Nan Sahura ta zo ta same ni, na yawa mutanen gida sallama muka tafi. Cikin a daidaita sahu ma sai da ta kwakwafe ni, akan na tausasa harshe na, na ce mata to. Ganin yadda ta damu ya sa na ce wallahi Sahura, na fara zargin mutumin nan ba haka yake barin mutane ba, musamman ma'aikatansa. Kowa baya so a faɗi laifinsa. Ko da shugaban ƙasa zan je na magana, irin abin da zaki min kenan. Na gaya miki haƙuri zan bashi fa, fakat. Ni dai a fito mana da yaro na kawai. Ta ce to aikin ji irinta. Ina gama tare za mu shiga ofis ɗin, kada ki zage shi, don ba ƙaramin aikin ki ba ne. Murmushin takaici ne na ce kin san kuma wannan ba tarbiyya ta bace. Ta yi shiru, fuskarta duk ta nuna alhini. Yusi ya riƙo hannunta yana faɗin umma, idan mun je za su ba mu shi ko? Da sauri ta ce insha Allahu ɗan albarka. Mun sami kimanin minti 30 a zaune a reception kafin sakataren sa ya fito ya ba mu umarnin shiga. Na tashi ina gyara mayafina. Sahura ta zauna da Yusi a cinyarta tana faɗin ka zauna, mama za ta shiga yanzu nan, za ta fito tare da yayanka. Sai ya zauna yana murmushi. Na dube ta a tsanake na ce ki tashi mu shiga tare. Sai ta girgiza kai. Ki shiga kawai. Amina, dan zatin Allah dan ɗaukaka sa kada ki bani kunya. Jikina ya shika jinyar da take haɗa da Allah. A sanye na kama hanyar ofis ɗin, gabana na buga da ƙarfin gaske. Na murɗa na shiga da sallama a bakina. Ofis ɗin babba ne sosai har akwai set ɗin kujeru. A can na hange shi a zaune da waya a hannunsa. Yana sanye da milik ɗin shadda, riga da wando. Babbar rigar dai tana ajiye a kusa da shi. Kamar koyaushe idanunsa saka yake da farin gilashi wanda ko a hoto baya cire shi. Ya amsa sallama ta a tsanake, kana ya zuba mini idanuwansa waɗanda suke ƙoƙarin kasara ni. Na fara dubi-dubi, ƙafata tana lauyewa. Gashi ba wani jibgege ba, amma sai cika ido da kwarjini. Dan dai ni kaina a tsaye nake da addu'a, ina gada ba zan iya kai labari ba. Da hannu ya nuna mini kujerar da take kallonsa, na zauna a nutse, a zuciyata ina ta buga masa tabat yada. Shiru wurin yayi, sai sanyi da ƙamshi mai daɗi da yake ta sirnanowa hanci na. Yana ta duba wayarsa bai ce da ni komai ba tun bayan amsa sallama ta da yi. Na daure na kaskantar da murya tare da ɗan risina da kaina na furta ranka ya daɗe, ina kwana. Ya dube ni fuskarsa kadaran kada ha. Lafiya lauran ki shi daɗe. Amina Salisu mai hula. Haka ne sunan ko? Eh, haka ne, Allah ya taimake ka. Na faɗa tare da yin namijin ƙoƙarin duba inda yake zaune. Ya ɗora hannunsa biyu akan tebur ɗin da yake tsakiyar mu. Ya ce ina ta hasashen fuskar ki ai. Ni ƙawar Sahura ce, ɗaya daga cikin ma'aikatanka. Na yi mata rakiya ranar da za ta fara aiki da ku. A ranar kuma ka je duba ma'aikatar. Eh, tabbas kuwa na tuno ranar nema. Ya jama'a, ya gwagwarmaya kuma? Na dube shi ina nazarin tambayarsa domin ta yi kama da ta raina hankali. Sai kawai na yi shiru ban ba shi amsa ba. Ya nisa kafin ya sake magana. Me yake tafa da ke yanzu? Na gyara zama sosai ina fuskantarsa. Domin dai addu'a da nake ta samun rinjaye ta kawar min da fargaba da na fara shiga dalilin kusantuwar muri ɗaya. Na ce akan magana yaran da suka yi maka barna ne. Goshinsa ya ɗan murza yana ɗan limshe idanunsa duk ina kallonsa. A kasalance ya dube ni. Kina da aure ne? A'a, ba da shi. Na ba shi amsa kai tsaye. Bazawara ce kenan? Na yi shiru ban tanka masa ba domin ya fara bani haushi. Zuciyata kuma ta fara rawa a kansa. Ya ina gabas yana yamma. Ga abin da ya kawo ni yana mini wasu banzayen tambayoyi. Ya koma ya kwanta da bayansa akan kujera yana rufe idansa. Minti kusan 7 ina zaune kamar gunki bai ce da ni cikanki ba. Sai na ɗan bugi tebur ɗin a hankali na ce Allah ya taimake ka, ya ake ciki ne? Ni ina ɗaya daga cikin mahaifan yaran nan. Kuma dai marayu ne, iyayensu maza sun rasu, mu ne muke ɗawainiya da su. A yi haƙuri a yi musu afuwa, a kuma taya mu da addu'a Allah ya ba mu ikon cinye jarabawanmu. Idan kuma kana ganin akwai takura a ciki, to ka yi magana domin hukuma ta yanke musu hukunci, sai hankalinmu ya kwanta. Idansa ya buɗe yana daga gidan ya ce ai na yafe musu tuntuni.
Amma me yasa kika zaɓi ki tozarta ni ta social media ta hanyar yin rubutu da kausasan kalamai a kaina? Me na miki? Maganarsa ta farko ai na yafe musu, ita ce ta ruguza kashi 80 na zargin da nake yi masa. A sanye na ce, kai haƙuri don Allah, ban yi don na wulaƙanta ka ba. Na yi hakan ne domin saƙona ya saurin zuwa gare ka, amma ba nufina na ɓata maka suna ba. Murmushi kawai ya ce, ban ji haushinki ba. Dalili akwai da dama masu bita da ƙullun da suke yin fiye da abin da kika yi. Saboda haka kada ki damu, kin ji ko? Na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Ya amsa da amin ya Allah. Wurin ya sake yin shiru, na daure na ce, to yanzu yaushe za mu yi tsammanin ganin yaran? A satin nan insha Allah, ya faɗa yana kallo na sai da na tsargo. Na rasa na da kaina cikin girmamawa na ce, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba wa Hajiya lafiya. Amin ya Allah. Tashi tsaye na ina ɗan gyara jakata da ke rataye a kafaɗata. Ya ce, kuma ki zauna, ina son magana da ke. Ban kawo komai ba, na koma na zauna ina dubansa. Iska ya fesa daga bakinsa yana duban tsabar idona. Ya ce, ina buƙatar ki zama yarinyata. Za ki dinga ɗebe mini kewa idan sha'awata ta tashi. Ni kuma na miki alƙawarin duk abin da kike buƙata na jin daɗin rayuwa zan yi miki. Mamaki mai ƙarfin gaske ya rufe ni. Tun da nake daga lokacin ƙuruciya har kawo yanzu da nake da shekaru sama da 30 a duniya, babu wani mahaluki da ya taɓa yi min maganar banza irin wannan. Abu na biyu kuma sai mamakin yadda wannan furuci ya fito daga bakin babban mutum da jama'a da yawa suke ba da shaida cewa shi ɗin mutumin arziki ne. Ina so ki zama yarinyata, za ki dinga ɗebe mini kewa a duk lokacin da sha'awata ta tashi. Magana nake maimaita a cikin zuciyata ina mamakin ya aka ya samu sararin yi mini ita. Shin ko yana yi mana kallon mutuniyar banza ne? Ko kuma dan na zo neman alfarma a wurinsa ne zai fake da haka? Shi yasa kenan da farko yake tambaya ta ina da aure ko bani da shi? Menene dalilin da yasa ake wa zawarawa kallon lalatattu ne? Me yasa aka maida zunubin zina ƙaramin alhaki a wannan zamanin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni yau namiji yake wa tayin zina. Kafin na yi aure, na ji maganarsa a kusa da ni. Na ɗaga kaina ina kallonsa. Yana tsaye dab da ni. Ya yi min rumfa, hannuwansa zuba a cikin aljihunsa. Tebur ɗin da yake gabana na buga da ƙarfi na tashi tsaye tare da nuna shi da yatsa. Sai ya ɗan matsa daga kusa da ni. Fuskarsa na ɗauke da mamakin yadda yatsa na yake dab da karan hancinsa, amma fa babu nadama a tattare da shi. Idan har sai ka yi fasikanci da ni tukuna za ka ba da umarnin sakin yaranmu, to don girman Allah ka sa a rataye su, gobe a dawo mana da gawarsu. Ina so ka sani neman mazan banza ba ɗabi'ata ba ce, kuma ba zan yi ba ko da duka duniyar nan za ka bani. Wallahi tallahi ka ji kunya, dattijo da kai kana yin wannan harka, ka tozarta kanka, ka wulaƙanta nasabarka, sannan kuma ka yi wa Allah butulci wanda ya ɗaga darajarka, ya ɗaukaka ka, ya azurta ka da dukiya wanda nake da tabbacin cewa kai kanka baka san iyakarta ba. Ka cuce ni wallahi, sai Allah ya saka min. Hawayen da nake danniya suka zubo, na sa hannu na goge. Ka matsa ka bani hanya na fita, domin haɗa numfashi da kai ma zunubi ne. Yana tsaye turmin danya, bai matsa ba kuma bai ce komai ba. Na ja tsaki mai ƙarfi da sauri na bi ta ɗaya gefen zan wuce, ya gaggawa tare min hanya. Idan kin so abin da ya faru ni da ke ki yi dogon rubutu ki saka a fejinki na Facebook, bai dame ni ba. Idan kuma kin lulluɓe, to kamar kin haƙa rami ne kin binne mutuncinki. Don haka ga hanya nan fice min daga ofis. Hanci na ja tsabar takaici da baƙin ciki ban iya mayar masa da raddi ba. Da sauri na murɗa ƙofar na fice, zuciyata na wani irin ciwo. Da wani kututturen abu ne ya tokare mini wuya. Ganin yadda na fito a kiɗime ya sa Sahura da Yusi tashi tsaye. Ita tana tambaya ta abin da ya faru, shi kuma ya riƙe hannuna yana tambaya ta ina Kamalu. Da kyar na iya furta sunanta. Sahura mu je kawai. Sis, me ya faru? Ya kuka yi da shi? Cikin tsawa da ban san lokacin da na yi ba na ce, dan Allah ki wuce mu tafi na ce miki. Yusi ya rushe da kuka yana faɗin, mama kin ce za ki taho da yayana, to yana ina? Yaron sai kuka yake tukuri yana daddagewa. Haushi ya sake kama ni. Buɗe ƙofar saye daidai da lokacin da na gaura masa mari, wanda tun da ya zo duniya ban taɓa masa irinsa ba. Sai ya gigice, ya kiɗime, domin abin ya zo masa a bazata. Ya rasa ina zai nufa, sai kawai ya nufe shi a guje ya rirriƙe hannuwansa yana rusa kuka na fitar hankali. Kawar da kaina gefe guda ne, zuciyata in banda zaɓaɓɓaka babu abin da take. Ya ƙarasa wurin da muke tsaye ni da Sahura da take ta faman yin faɗa akan marin yaron da nai. Sai da ya iso tukunna ta ɗan risina tana gaida shi. Ya ce, ashe tare kuke? Eh ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri. Me kuka yi min? Ya faɗa yana kallonta. Ta yi shiru bata ce komai ba. Wannan yaronta ne? Ya yi magana cikin ɓacin rai.
Da sauri ta ce, "Eh, ƙanin Kamalu ne." Abin mamaki sai ya sa hannu ya ɗauki Wisin ya sa shi a kafaɗarsa yana ta ɗan jijjiga shi kamar yaron goye. Ya dube ni, "Idan ba kya so ni ki ban min shi. Wannan marin da kika galla masa, ai ko ni kika yi wa irinsa sai na gigice. Ke fa kika haifi abinki." Kallonsa ne muka haɗa ido, yanayin yadda yake magana shine ya tabbatar min da ransa ya ɓaci. Ya nisa kafin ya ci gaba da cewa, "Ki dubi yadda yake ajiye zuciya. Mugunta ce wannan tsagwaranta. Ko ba haka ba ne?" Ya faɗa yana kallon Sahura. Da sauri ta ce, "Ni ma faɗan da nake mata kenan." Ya juya da yaron a kafaɗarsa. Ofis ɗinsa ya shige da shi. Sahura ta kalle ni jiki a mace ta ce, "Wai dan Allah me ya faru ne? Na ga kin fito a fusace. Ni fa jikina duk ya mutu wallahi." Sahura, ki bari kawai, wannan mutumin ba shi da hali wallahi. Mutumin banza ne. Cikin zare ido ta ce, "Mutumin banza kamar yaya? Ki bar magana kawai Sahura, amma sai Allah ya saka min." Ina rufe baki suka fito daga ofis ɗin. Kuɗi da wani irin biskit ne a hannun UC. Ya dubi Sahura cikin nutsuwa ya ce, "Insha Allahu ranar Litinin jibi kenan zan sa a kawo muku yaron ku har gida. Allah ya kiyaye faruwa hakan a nan gaba." Cikin tsananin farin ciki ta fara godiya. Bai tsaya amsa ba ya bar wurin. Ganin haka ya sa ni ma na kama hanyar fita ina mamakin abin da ya yi. Babu wanda zai yarda da cewa shine mai neman keta min haddi. Ta biyo baya na hannunta riƙe da ɗana UC har tana haɗa da ɗan gudu domin na yi musu nisa. Dab nake da fita daga wurin. Da iske tana ɗan sauke ajiyar zuciya. Ban dube ta ba, hankalina na kan tsayar mana da abin hawa. Zuciyata a takure, gaba ɗaya sai duniya ta fice min daga rai, ganin yadda rayuwa ke gararan ba da ni. Har muka shiga a Daidaita Sahu tana tambaya ta abin da ya faru a tsakanina da shi. Na yi shiru ban ce mata komai ba. Sai ta ajiye magana ta fara kwarzanta kyawun hali da nagartar da ya nuna mana. Nan ma ban ce mata komai ba. Tana gaya mini kuɗin da ya ba UC har da dala irin ta Amerika biyu a ciki, bayan naira 17,000 da ta lissafa. Na dube ta tare da furta, "Za ki wuce gidanki ne? Ko za ki je ku gaisa da su mama? Mu je can gidanku Amina, akwai magana da za mu tattauna." Ɗauke kai ne ban sake magana ba har aka sauke mu. Ita ta ba da kuɗin motar muka wuce kamar wasu kurame. Yanayi na gaba ɗaya ya sagar mata da gwiwa, sai satar kallon fuskata take. Muna shiga gidan UC ya ruga ɗakin Umman sa Hadiza da gudu yana gaya mata ranar Litinin Kamalu zai dawo. Sai ga su gaba ɗaya sun fito tsakar gidan da murna a tare da su. Sahura ta tsaya tana yi musu bayani, ni kuma na buɗe ɗakina na shiga. Ina jin su suna faɗin dama ai an shaidi mutumin yana da kirki ƙwarai da gaske. Suna ta gode masa. Na nemi wuri na zauna. Har yanzu ƙafafuna ba su daina rawa ba. Duk lokacin da na tuna ƙazamar magana da mutumin nan ya min, sai na ji kamar na rushe da kuka. Na dinga duba jikina, wai ko zan ga alamar karuwanci a tare da ni. Babu ko ɗaya, domin dai shigan mutunci ne, mayafina mai kauri da faɗi ya rufe min kaf ilahirin jikina. Ɗinkina kuwa riga da zani ne na atamfa, babu wata alama ta karanta ko rashin kamun kai a tattare da ni. Hawaye masu ɗumi suka kwaranyo mana kumatu. Haka Sahura ta shigo ta same ni. Na kalle ta, sai zuciyata ta sake tsinkewa, hawaye na suka tsananta. Ta zauna kusa da ni tare da riƙe dukkanin hannaye na biyu. "Ƙawata, don girman Allah ki gaya min menene? Ko wani abin ya miki da kika shiga? Kin san shaiɗan ba abin da ba zai aikata ba." Hanci na na ja, hawaye gaje-gaje a kumatuna, na ce, "Sahura, mutumin nan nema na yi da fasikanci. Wai na zama yarinyarsa. Wallahi tallahi ban yi masa sharri ba. Sahura, don Allah me ya gani a tare da ni wanda ya nuna masa ‘yar iska ce ni?" Jikinta ya yi takwas ta dinga kallo na, gaba ɗaya ta kasa yin magana tsabar mamaki da ruɗani. Na sake jan majana a karo na biyu. Na faɗa masa idan har sai ya yi fasikanci da ni zai fito min da ɗana, ya saka a rataye shi kawai. Ƙawata, na yarda ba za ki masa sharri ba. Na san halinki. Duk ƙiyayya da kike masa haka kawai ba za ki ƙirƙiri abin da bai yi ba ki ce ya yi. Amma don Allah maganar nan ki bar ta, kada ki gaya wa kowa. Ni ma na yi miki alƙawarin babu wanda zai ji. Kin san idan kika fito kika faɗa duniya ba yadda za a yi ba. Ƙarshe ma ke za ki jefa kanki a masifa. Ki ƙyale shi da halinsa, tunda dai Allah ya tsare ki shi kenan. Amma zahiri na girgiza da jin wannan batu. Wato Allah a zahiri, Fir'auna a zuci. Kai, amma mutumin nan ya bani mamaki wallahi. Hannu na sa na goge kumatuna. Jiki a sanye na ce, "Babu wanda zan gaya wa ai. Insha Allah sai Ubangiji ya bi min haƙƙina. Na bar shi da Allah. Idan halinsa ne zai bayyana kowa ya gani." Sai yamma can Sahura ta tafi, don ko gidansa bata shiga ba saboda gab ake da kiran sallah magariba. Yana idar da sallah Hamisu ya shigo.
Nan muka zauna muna tattauna magana. Yana gaya mana aitin yana kasuwa ya samu labari. Alhaji Tajo ɗin da kansa ya sanar a shafinsa na Facebook. A lokacin 'yan jarida suka samu abin yayatawa. Amma inda gizo ke sakar ba duka yaran ya bada umarnin saki ba, Kamalu ne kawai. Hakan sai ya janyo cece kuce a kafafen sadarwa. Ni da shi muka yanke shawarar da muke ganin ita ce mafita a gare mu baki ɗaya. Makarantar horo da ladabtarwa za mu aika da shi da ke can ƙaramar hukumar Kiru. Dama gwaggo ce abin ji, amma cikin hukuncin Allah da muka gaya mata sai ta sake ƙarfafa mana gwiwar yin haka. Na gaya babanmu shi ma ya bada goyon baya tare da fatan alkhairi. Don haka ana sako yaron da kwana 3 muka gama haɗa masa komai, yana kuka da komai Hamisu ya tasa ƙeyarsa domin kai shi can makaranta. Cikin zuciyata na bi shi da fatan alkhairi da addu'a Allah ya sa ƙarshen fitinarsa kenan. Yana kuma yi masa addu'a Allah ya sa ya zama kangaran mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Don UC na kuka da damuwa har ya warware, saboda ina gaya masa ɗan uwansa yana can makaranta zai zama babban malami. Sannan ba zai yi almajiranci ba, sa'an nan kuma ba za a ɗaure masa ƙafafu ba. To sai ya kwantar da hankalinsa, domin yadda na kula babban matsalarsa a ce Kamalu yana bara, irin yadda ya ga wasu almajiran na yi.
A a a a a. To dama Amina ta riga ta yi wa mutumin nan stamping cewa mutumin banza ne. Shi ne zai tabbatar mata da halinsa yanzu? Tarƙa shi. Anya ba wata ƙaddara ce take lauye da mutanen nan biyu ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.